Ya kake wani rirriƙe ni ne? Me kake nema? To bari in gaya maka, na san abin da kake nema.
Me nake nema?
Kuttu.
Kuttu na yana wurinka ne?
Cika ni mana. Kuttunka yana hannunmu, idan kana buƙatar sa sai ka to.
Mu je. Yana ina?
Kuttunka yana hannunmu.
Ba kuttu na bari.
Bari ko mu salwantar da kuttun wallahi.
Na fa hatsabibi ne ni fa, ku fa bani kutuna ko wallahi ranku zai ɓaci.
Haladu, sarkin barayi, kai da sata kake barazana, kai ƙananan ƙwari da tarkace kake sata, mu manyan barayi ne, mutane muke sata. Duk abin da ake yi daga birnin Yagowa zuwa cikin garin Sudu, mu ne. Haka ka tsaya ka nutsu kan, za mu baka aiki.
Wannan haka yake oga, ko ya faɗa masa ƙudurinmu.
Kurtun ƙananan ba abin da ya same shi, yana can lungu cikin maboya. Za mu baka aiki, idan ka cika aikinmu zan mayar maka da kurtunka, idan ka bijire zan ƙona shi, duk wani tsatsuba tsatsuba da ke ciki ko aljani ne ya ruguza ya lalace. Sata za ka yi mana.
Ta zo gidan sauƙi, me zan sato muku ko menene ina iya sato muku in dai kuttu za ta fito.
Muna so ka sato mana magaji ɗan gidan mai gari, kuma da ransa ka kawo shi gabanmu.
Magaji kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ina ni ina satan magaji. Ina ni ina satan magaji, magaji da yake kewaye da fadawa kura da takwabi a hannu a zazzare. Ina ni ina shi.
Kaji, na tabbata za ka iya sato shi, saboda shirin naka ba cikin kuttu kaɗai yake ba. Na baka daga yanzu zuwa gobewar haka, idan ba haka ba.
Ka kwana lafiya, ka tashi lafiya, hutawanka da alheri zaki. Amin magajin sarki, amin magajin sarki, amin a gaishe ku. Malam, ina zuwa?
A baƙo ne ni, wato an ainihin aiko ni ne gurin magaji.
To daga ina?
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahal.
Kai, waye ne zo ku hana shi wucewa? Ba kwa ganin babban bako ne? Malam, bismillah.
Afuwan mai nasara. Bako, barka da zuwa.
Wato ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Allah cikin ikon shi, a cikin mutanenmu akwai wani mutum guda da ya taho wannan yanki a shekarun baya da suka wuce. Wato a ɗan yi haƙuri da abin da zan faɗa idan magana na ya ɗan wato tsauri.
A ba matsala, bismillah.
Yauwa. Wato shi mahaifinka wato mai gari yana da rauni saboda ba shi da wani ƙwaƙƙwaran shiri a tattare da shi, kuma baya son ci gaban kanshi saboda ya fi so ya tsaya a matsayin shi na mai gari, baya so ya ainihin matsa zuwa mataki na gaba, wato ya zama ainihin sarki mai daraja na ɗaya.
Eh, a gaskiya haka ne, domin shi mai gari a kullum so yake tabbata a matsayinsa na mai gari.
Allahu akbar. Wato ainihin makasudin zuwa na wannan guri, na zo ne musamman domin in taimaka maka. Akwai wani shiri da za a yi maka. Za mu tashi da ni da kai za mu tafi ɗan nan gaba kaɗan. Akwai wani tsibiri da za mu je wannan guri, wato a yi maka wani ainihin shiri wanda nan ba da jimawa ba cikin ikon Ubangiji kana iya karɓan sarauta. To da zaran ka karɓi sarauta, wato duk abin da kake da buƙata shi za a gudanar a wannan yanki naku gaba ɗaya. Idan dai Allah ya sa ka ga wato ainihin shi gwamna ko Ko kuma shugaban ƙaramar hukuma, kai ko da shugaban ƙasa ne Allah ya haɗa ka da shi, to duk abin da ka umarce shi yayi dole shi zai yi, ko yana so ko da baya so.
To, alhamdulillah. Dama na jima ina jiran wannan rana.
Na'am.
Yanzu ina sauran mutanen naka suke, algafarta malam?
Wato ainihin wannan guri da zamu je ba wani tafiya bane mai ainihin nisa sosai, amma kai yanayin yadda zaka ga tafiyan, za mu yi tafiya ne a cikin daƙiƙa kaɗan, amma a zahiri tafiya ce wato ta ainihin kwana 2 jirgi yake yi a sama a sararin samaniya. To shine za mu yi shi a cikin lokaci kaɗan cikin ikon Ubangiji. Allah ya hore mana wannan baiwa.
To, alhamdulillah.
Na'am, sai dai wato su waɗannan mutane naka ba za yiwu mu tafi wannan guri da su ba, saboda guri ne da babu wanda zai taka wannan guri sai dai ɗan sarki ko kuma wato ainihin wani babban malami ire-irenmu.
Bismillah.
To, bismillah.
Kai, ku jira mu, za mu je nan mu dawo. Baƙona ne, yanzu za mu dawo ba da jimawa ba.
Ranka ya daɗe, an ce kar mu ɗauki idonmu a kanka.
Kai, ni za ka yi wa rashin kunya? Ina faɗa kana faɗa. Garin nan fa nawa ne. Umarni na za ku ji ba ni mai gari ba. Domin mai garin ma nan gaba kaɗan ni zan maye gurbinsa. Zo mu tafi.
Sha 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 wanda bai san irin aikin da ya kamata yi ba. Kai dai a matsayinka na ofisa, idan har aka ce a ƙasar nan wai irin ku ne za su riƙa kama barayi, to ina tabbatarwa da al'umma cewar su yi da na sani, domin ko ba wani barawo da za a taɓa kama.
Amma ranka dai kai gaggawa. Kuma nan can in fita daga nan gurin bai taso ba, domin aiki na bai zama complete ba. Mission ɗina in cimma burin abin da na sa a gaba shine magana. Kuma abun kunya ne a gurina in fita in je in ce na gani ban gama aiki na ba.
Kai har wani mishi ne da kai? Bari in gaya maka, wallahi tun muna shaida juna da arziki, tun kan in sa karfan bindiga in buge ma kafa ka fita.
Officer, takaddun nan da suke cikin wannan jakar da ka san martabar su da baka je huta ba. Wannan jakar compliment ne daga different countries, Arab countries, ƙasashen Turawa da baƙaƙen fata, wanda aka bani compliment yanda ne gwagwarmaya da 'yan damfara da 'yan fashi da makami da 'yan kidnappers. Ita aka duba aka bani wannan yabo, amma ka shi very much unfortunate sai kai jifa da shi. Babu mamaki. Abin da ya saka haka, ka shiga ɗakin ɗan sanda da babban ilimi, amma kar ka manta ni na fara aikin ɗan sanda tun daga constabulary na zama kurtu, yau kuma gashi.
Kai, bari in gaya ma, duk wanda ya baka wannan takaddun, da kai da aka ba takaddun da su mutanen da suka taru suka baka takaddun, duk taron mahaukata ne. Kai, ku fitar min da shi da ƙarfin tsiya.
Okay sir. Ba izini, ba su da hurumin yin haka, ba ku da wannan hurumin. Kai ma kuma idan ka matsa za ka amsa kwari sa.
Sha sha sha.
Ah, ka so mu je mana.
Sai an bani oda.
Jikina ya bani an sato kaji, na yankawa an yanka, na gasawa an gasa, na soyawa an soya. Ka zo mu je. Ya kai ka ce dan manya. Let's go, zo mu je mana. Ah.
Nan kaman kwanar Galadima na bayan gari.
To haka zaka gani a idonka. Amma a zahiri tazarar da ke nan da bayan duniya, bangon duniya, bai fi ba shi da tsayi. Ina kayana?
Kai nan gabas, ƙarƙashin kurin kunya, akwai wata tsamiya, ka tona haƙa ɗaya tun kai na wajen. Na gode ba.
Ma da ki doka. Galadima. Ya zama da ku mutum. Duk zaman da muka yi ne.
Ka daɗe kai karko sarki.
Gaskiya ne. Amma a ce Yarima ya bata hannunku. Kuma har ku zo ku gaya mu. Ai bai kamata ma ku zo ku faɗa mu ba. In ban ga Yarima ba kuma ba zan gan ku ba. Gaba ɗaya ku ban ga amfanin ku ba. Bari tabbata muku. Ya kamata yanzu tun da bakin ku da hankalinku za a yi muku magana ku ansa. To ku gaya mini inda Yarima yake. Kowa ya karɓi Yarima, ku gaya mun shi kowa ne ne.
Duk inda kuka aje yaron nan mutoci
Wallahi za ta kai gare da ba an muku magana ma ba ku ji ba balle ku ansa din. Zan sa kun san da zan tura ku.
Munafukan banza, munafukan wuri.
Abin nan ba zan idan na bar ku Allah shage ke. To bari ga ku ne. Aikin banza, aikin wofi. Alo? Ye? Yarima na hannunku?
Kuɗi za ka ba mu naira miliyan 100 idan har ya kai haka a wajenka.
Yanzu kuna ina?
Idan kimar ɗanka ba ta kai miliyan 100 ba, sai ka sanar da ni da wuri domin na gaya maka wurin da za ka ɗauki gawarsa.
A a a, ka ku illanta mani yaro. Wannan yaro da gwani shi ke guda ɗaya tak wanda Allah ya bani. Ko menene zan baku? Ya isa da shi kenan, shi kenan zan samu da zakawo. Na san zan baku. A'a, maimakin in yi a ɓoye ku gaya mani me kuke so. Ina.
Billahi lazi yau ta ɓaci. Ƙur'ani sarki.
Ƙaryanmu ta ƙare azzalimi.
Sarki. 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 Sarki.
You are under arrest. Kana motsa zan buɗe maka da wannan bindigar yanzu.
La ilaha illallah. Eh sarki.
Dama na san haka za ta faru. Ai tun da aka sace kuttu, to na san komai na iya faruwa. Ƙaryanmu ta ƙare, amma dai duk bala'i ni akwai mafita.
Amma hatin da yana riƙe shi.
Kwashe gawansa, kwashe gawansa.
Billahi
Kare kare bace, kare bace.
ne ma yana Wallahi.
Kwashe zai billahi.
Billahi lazi yana kai.
Ina dawowa zai wuce shi ma mu je mu je mu je.
Wallahi yana kai. Kai yadda baka sani. Billahi lazi yana kai. Sarki. Billahi lazi yana kai.
Haladu. Kar ka firgita. Ni ne dai Haladu sarkin ɓarayi.
Haladu, wallahi wannan abin da kaga na ɗauko na riƙe. Ba zan ɓoye maka kuɗi ne.
Amma ba lokacin da za ka yi mana wannan ba ne. Don Allah kai mana ranka kai mana. Saboda yaro ne fa a hannu. Magaji ne suka kama suka aka ce sai na ba da wannan kuɗin.
Ba za a kai musu ba, kada ka kai musu kuɗin. Saboda ni ne na sace magaji. Na kuma kaiwa masu garkuwa da mutane. Na kuma yi hakan ne ba don komai ba saboda akwai kuttuna na tsafi da suka riƙe. Na yi alkawarin zan kawo musu magaji, idan na kawo musu magaji za su ban kuttuna. Na yi hakan ne kuma da niyan idan na kai musu magaji, in suka ban kuttun zan sato magaji kuma in dawo da shi.
To yanzu sun baka kuttun ne?
Sun fasa.
Ke ba magaji. A ba magaji kenan. Tunda suka fasa kuttuwa magana ya ƙare.
Wannan ba matsala ba ne ranka ya daɗe. A hakan akwai sauran dabaru. Saboda ina da wasu ɗamaran da zan je in yi, kuma ina mai tabbatar maka zan je in ɗauko magaji zan dawo da shi da ran shi da lafiyan shi.
Yanzu ya za a yi kenan? Ka ce kar a kai kuɗi kuma. Ka ce kada a yi komai da komai. Yanzu in ko ka kawo mani ɗana magaji a nan, wallahi duk wani abu da kake so a wannan gari, wallahi ni ne maka ne.
Ni ma kuma na ɗauki alkawari daga rana mai kamata yau sata na daina yi, na tuba ni da kaina kuma zan ɗauki kaina zan kai gurin hukuma. Abu ɗaya ne kawai ba zan daina ba, shine gabar da ke tsakanina da Audu sarkin noma, saboda shi yayi sanadiyar mutuwar mahaifina. Wannan dalilin yasa nake ganin mutanen garin nan kowa azzalumi ne, saboda su suka je suka ba da shaidan zir a kotu. Wannan har gaban abada gabar tana nan babu fasawa.
Abin da nake tsoro Haladu, saboda alkawarin kada ya ki cika, saboda kai kayi wannan abu saboda kutu, mu kutu ga yadda zama.
Wannan karan gaskiya ce na riƙe.
Ga sarki sarkin barayi komai riba ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale.
Allah taimake ka, Allah ya baka sa'a, Allah ka mana kai lafiya da kai da magaji.
Ka ci sa'a ma da ka samu dambun. Wallahi dambun nan da fiyo watan nan da ka samu ka ci sa'a. Zuwa gobe na rantse maka da Allah idan ba ka kawo kuɗi ba dambun ma ba za ka same shi ba.
Amma fa mun raina wa sarkin barayin nan hankali.
Ai na gaya maka ya ɗauka za mu ban masa kuttun ne. Da mun ban masa kuttun da ba mu iya yin komai ba. Sha sha sha.
Ƙarya kuke ƙananan arna. Kar nake kallon ku. Ni nan da kuke gani na. Ba dai mutum ba, ba dai aljan ba, sai dai Allah. Ku kame kam a gurin arna. Kai kuma taso mu tafi.
Ba Allah nan zaka.
Ka kiyaye ni, ka kiyaye ni.
Kai, gudu zan. Na ga alama sai an gargaje shi daga nan sannan zai. Na ga alama.
Move, my friend.
I say move.
Ka kiyaye ni, ka kiyaye.
Kai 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 kai. Me yasa baka da hankali ne? Kai baka ga abin da ya mana ba ne? Ko baka taimakon da ya mana ba? Sarki, duk da na san cewar idan ka so ka ɓace za ka ɓace,
Tuntuni, tuntuni shi wannan da yake wani rawan kai, idan da na so wallahi ba za a ƙara sunan da ni ba, tuntuni na ɓace bat.
Kaga wannan taimakon da kai hukumar 'yan sanda, ina tabbatar maka zaka samu sassauci akan abin da za a yi ma.
Ni fa har yanzu ban yi da mutumin nan ba.
Eh?
Ban yi da shi ba har yanzu.
To wannan ƙoƙari da taimakon da ya hukumar 'yan sanda, kai da ka shekara 30 kana aikin nan baka yi ba. Barawo ƙwaya ɗaya gagare ka. Yau ji mutanen da ya samu ka kama. Nonsense. A da Allah sarki, da Allah ka yi haƙuri.
Ba komai.
Menene?
Addu'a nake.
Kana motsa baki, me yake faru?
Nace addu'a nake irin wa'annan
Amma addu'a ka rasa inda zaka yi sai a nan zaka yi mana addu'a?
To wayannan mutanen suna cikin kuma addu'a ba ina za a yi addu'a?
To la'asar ma baka yi ba sai a nan, karkare na mana hankali. A ofisa. Je.
To.
Ko da dai kotu ta tabbatar da Audu manomi ya zalunci sarkin noma, tunda shaidun da ya gabatar sun tabbatar da haka a gaban wannan kotu, kuma shi bai Musa ba game da abin da ya gabatar na ƙarya. Don haka bayan ya biya shi dukiyarsa da ya handame, kuma zai biya shi naira miliyan 20 na ɓata masa suna da ya yi. Kuma za a miƙa kuɗin ga magadan sarkin noma saboda yanzu baya duniya. Kuma zai zaman gidan yari na shekara 5 saboda abin da ya aikata na game da sarkin noma. Su kuma shaidunsa da suka ba da shaida ƙarya, kowannensu zai zaman shekara 3 gidan yari ba tare da tara ba.
A taimake ni alƙali, yanzu ma a gidan yari nake. A taimake ni in cika a gidana, a yi haƙuri.
Shi kuma Haladu, duk da kayan da aka sata, ko da dai an dawo da su, wa'anda kuma suka ɓata an biya. Bayan haka, wannan kotu ta yi duba kuma ta yafe musu domin ta kalli irin nadamar da suka yi, sai dai ina musu fata da su kori gaba a wannan laifuffuka kuma su zamanto mutane nagari.
Yes, sir. Sir, my mission was completed. So zan koma bakin boda inda na saba gwagwarmaya da fada da 'yan fashi da makami da masu dabashin crude oil da masu kidnapping da yadda duk wani wanda mara gaskiya in ya zo mu muke san yadda za mu yi dagula hankalinsa. So da idan wani abu ya zo ya gagare ku, kwa iya nema na.
Kai, kan na gafara can. Sha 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 wanda ma bai san irin aikin da yake ba. Tun da aka kawo ka, tun da ka zo nan, ka gaya min wani ƙoƙari da kai da wajen jajircewa da kai. Magana ake ta sarkin barayi. Sarkin barayin nan kuma shi ya kama kansa da kansa. Ba kai ka kama shi ba. Who are you? Har zaka ce wani wai in wani abu ya sami wai ai alatin naka.
Ranka ya daɗe, kai ne kake ganin wannan. Amma yanzu a headquarter ana nan ana organizing, ana haɗa gagarumin walima wacce za a yi min, wanda gwamna da shugaban ƙasa ma zai je gurin in ba ya wasa ba. Ranka ya daɗe. A ba wani abun nan ba ne, ranka ya daɗe, ke ta a. And please, Allah ka gaishe mun da mahaifiyarka. Sannan ka ƙara gaya mata in ne mata sannu. Amma fa idan kana son ka ƙara samun ci gaba, ka ɗaukaka, tauraro ka ta sake haskawa, obeha.
What?
Obeha.
Alhamdulillah dai kawai. Wallahi.
A Haladu.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Ah, nawa.
Ai ni na ga ina ciki na ga ana ta shiga da abinci kala-kala, har da yadin shadda. Kai Haladu, ai wannan hidima ta yi yawa.
Ha baba ba, ai babu komai, ai babu komai.
Babu komai, ai akwai ne. Inda babu ai ba za a yi ba, baba. Kuma yanzu wane ne nake da shi da zai ci dukiya na? Ai sai dai kuɗin, tunda babu uwa babu uba.
Allah ya ji kan sarkin noma.
Amin.
Haka muka ringa tsinewa bawan Allah nan, bai ci ba bai sha ba. Ka inna lillahi wa inna.
Ba komai, ai ya wuce, komai ya wuce baba.
A'a Haladu, ai ba za a ce ba komai ba. Fatanmu tsinuwan nan duk da muka yi wa sarkin noma, Ubangiji Allah ya tattara ta ya kai kabarin Audu manomi. Shine cikar burinmu.
Allah dai ya yafe musu duka dai baba. Allah ya yafe musu duka.
A'a, banda Audu.
Allah sarki.
Talatu, kin faɗa masa saƙon nan?
Eh.
To, Aladu, abin da za a yi gobe ko jibi sai a yi a gama.
To baba.
To, ka gaida gida.
Amin, amin.
Na gode wa Allah, mijina a yanzu da zan aura ba ɓarawo ba ne. Sarki ne a yanzu, amma fa ba na ɓarayi ba.
To, sarautar me kenan kika naɗa ni?
Sarautar birnin zuciyata.
To ai ko zan so ki haɗa min sarautar biyu. Ki haɗa min duk da sarauta ta ta baya ta sarkin ɓarayi. Saboda mai yiwuwa ta yi amfani nan gaba kaɗan.
Sahibata,
Sahibina,
kama hannuna ki riƙe.
Kama hannuna ka riƙe.
Sahiba taho gare ni karki bari ni, zuciya ke kaɗai take tsumaye.
Sahibi zo gare ni kar ka bar ni, zuciya kai kaɗai take tsumaye.
Burina ko da yaushe shine na kasance tare da ke. Kin samu guri a cikin raina, zuciya ta ki mallake. Duk mai burin ya ga bayana shine ya raba ni da ke. Sahiba gare ki zan fake, kar ki bar ni in zo da hawaye.
Ka zama farin ciki na raina wanda zuciya take marari. Idanuwa suna biɗar ganinka, ni da kai nake alfahari. Auren ka zuciya take buri, ko da yaushe ina nazari. Farin cikin ka shi ne alkhairi, cikin bacci na kai nake tunani.
Tauraruwa ni ne tauraro, kunnuwanki ne yake sauraro. Da san ki rayuwa ke tinƙaho, cikin maza na zan fasa taro. Da kin zamo uwar 'ya'ya guna, na alkawar maza ne miki horo. Muryar ki ko da yaushe na sauraro, amana da ni da ke sai mu riƙe.
Na ji kai kira kuma na amsa. Farin ciki a zuci fuska ke nuni. Da kai kaɗai nake a raina, kar ka bar ni in ta tunani. Dole ne na gode wa Allah, wanda zuciya take so ya bani. Ba abin da ke damuna, farin ciki nake yi na dace.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta Yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.